Me yake jawo zuciya ta bushe? Me yake jawo wannan matsalar? Na farko, yawan saɓo. Yayi yau, yayi gobe, yayi jibi, kuma baya tuba. Wannan yana jawo zuciyar mutum ta bushe. Kuma mutum yana yin saɓo alhali yana jin daɗi in yayi. Kuma irin wannan annadamu alama fatan nan shi baya ji. In yayi yazo yana jin damuwa a ransa, a'a, ya ji zuciyarsa tana ƙaiƙayi, yana damuwa. Wala uqsimu bin nafsil lawwama, yana zargin kansa, me yasa nayi kaza? Shi bai jin wannan duka. Yana aikata abin da yake so kuma sai ji zuciyarsa ta yi a wannan shikenan. Ranar ala qulubihim ma kanu yaksibun wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Abin da yake yi mummuna kuma yana ganin shi shine mai kyau. A to wannan zuciya ta bushe kenan. To ɗaya daga cikin abin da ke jawo bushewar zuciya shine yawan laifi da kuma rashin tuba akan laifin. Abu na biyu da yake jawo zuciya ta bushe shine rafkana, algafala kenan. Mutum ya rafkana. Ai kun san abin da ake nufi da rafkana ko? A ce ka wani ka rafkanan ne, yayi nisa a cikin wani abu kuma ba alamar cewa zai dawo. Yayi nisa akan wani abin da yake sharholiya, amma wannan sharholiya ba alamar zai dawo, ya gafala, yayi nisa. Harkar addini ba harkarsa ba ce. To yana sa mutum zuciyarsa sai ta bushe, sai zama saboda Allah ba a masa wayo ne fa. Ka ƙi Allah, sai Allah ya toshe zuciyar, sai ya bari ka, sai zuciyar sai ta bushe, ta yanda tunda Allah ya ce in ka ƙi zai ƙona ka, kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. To tunda ka yi aban, sai Allah ya toshe zuciyar, sai zama ko an zo an yi wa'azi ma ba za ka karɓa ba. Shikenan mutum ya tafi kenan. Shi yasa wallahi ku ji tausayin mutumin da ya shiga cikin halin gafala, ta yadda ko kana masa duk irin abin da ake jin ana wa'azi, kaga wani yayi kuka, kaga wani daga baya zo ya tana dama, kaga wani ya zo ya tuba, wallahi wani baya jin komi a ransa. Wallahi wannan mutum abin tausayi ne. Mutumin da yake jin tausayinka wai kana kuka akan Allah, wannan mutum abin tausayi ne. Mutumin da yake gani ka yanzu ku kullum kuna zuwa wa'azin nan, ko kullum kuna jin kaza, ka ni wal sai na jin tausayin ka kamar wahala kake sha, wannan wallahi abin tausayi ne. Shine al-ghafla. Allah ka raba mu da wannan. Irin su ne wanda Allah ya ce dama ya riga ya yi su don jahannama ne. Shi yasa kaga abin tausayi ne, dama a banza Allah ya halicce shi. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min, dama dan banza ne kuma a banza zai tafi. Sura ka rayuwar ba za ta taba yin amfani ba. Shi yasa Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata in ka buɗe zaka gani, amma ba ta da amfani, zuciyar ba sa gane abu. Kuma duk yadda kai wallahi ba zai gane ba. Ana samun dewa daga cikin wannan a cikin 'yan siyasa, mutum ya gafala. Wallahi ana yawan samun wannan harkar siyasa, mutum ya yi nisa a cikinta, ya mai da siyasa aƙida, wallahi takan sa ya gafala gaba ɗaya. Wata harka idonsa zai rufe kwata-kwata ba siyasa ba. Kuma ko addini ake siyasa, siyasa wallahi, ko Allah ma sai ya masa siyasa wallahi. Ko sallah ya zo yi sai ya irin ta siyasa siyasa. Irin su ne irin wanda Allah ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, sai nemi kamar Allah ma fa zai iya deceiving din sai masa siyasa. Shine wanda ko ya je gaban Allah, yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, a gaban Allah ma sai su ta rantsuwa wa Allah, sun ɗauka Allah ma za su wautar da shi. To wannan shine gafala din fa, sai ta sa har a gaban Allah in ya tashi har yanzu akwai gafalar, sai ɗauka a nan ma Allah ba zai gane ba. Ai abu gafala ta yi nisa. Shi yasa Allah ce irin waɗannan dama don jahannama Allah ya yi su, abincin jahannama kenan. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Allah ka raba mu da gafala.